Ni da nake maganan nan, ba wanda zai gaya min maganar karkara ko maganar birni ko maganar ƙauye, don ba ranar da ba zan fita ƙauye ba, kuma ba ranar da ba zan ji halin da ake ciki ba, kuma ba ranar da ba zan nemi labari ba. Hatta inda ake ne, ina da gona sabuwa. Kaga duk wanda yake da gona a wani wuri, dole ko ba komai yana da mutane zai ya ji ya suka kwana, ya suka tashi.
Kuma har yanzu kana noma gona?
Har yanzu, yanzu haka shekaru da ba noma, amma shekara 2 da suka wuce mun fara noman aura. Saboda haka abubuwa kullum kamar yadda nake gaya, ai da haya ma muke so mu ba da, mun ba mu iya ba da, amma shekara 4 ta wuce muna ba da haya. Yanzu kuma shekaru 2 ma mun fara nomawa. To mu a nan jihar Katsina ba mu da wani abu tsakaninmu da Allah sai godiya, kuma mu ƙara godiya ga al'umma, jama'a, bisa goyon bayan da suke ba wannan tafiya tamu ƙarƙashin shugabancin Malam Dikko Umar Radda da haɗin kai da ake badawa. Muna ƙara godiya ƙwarai da gaske, domin har zuwa yanzu ba a ma fara fita kamfen ba, kuma alhamdulillah mutane suna tururuwa, suna sa albarka, suna sanya albarka, suna kuma faɗin kalamomi masu ƙarfafa gwiwa, goyon bayan da suke ba Malam Dikko Umar da sauran abin da jam'iyyar APC ta kawo. Saboda haka wannan lokaci lokaci ne mai amfani a gare mu, kuma mu a matsayinmu na mataimaka mun tashi tsaye muna ƙara jan hankalin mutane, muna ƙara neman goyon bayan jama'a. Ita ma jam'iyya tana neman goyon bayan jama'a da sauran duk wani mai faɗa a ji a cikin wannan tafiya ko masu ruwa da tsaki, a ganin cewa Malam Dikko Umar Radda ya yi ayyuka ingantattu wanda suka ratsa rayuwar ko suka shiga cikin zukatan jama'a, wanda ba za su taɓa manta da shi ba. Saboda shi yasa mu wannan lokaci muke godiya ga Allah, ko muke shirin fita yaƙin neman zaɓe domin tunatar da al'umma abin da ke gabansu.
Kana ganin duk da wannan yunƙuri da kuke yi da yadda kuke ganin al'umma sun gamsu da ku, baka tunanin a ɓangare guda kuma akwai jam'iyyun adawa waɗanda suke bayyana kasawar ku ga al'umma, yanayin ƙasa da jiha, matsalar tsaro, matsalar tattalin arziki?
To wannan kuma ai kalmomi ne ko ɗabi'u ne irin na ɗan adawa. Kullum shi dama ɗan adawa ai bai yarda da cewa ka iya ba. Amma su jama'ar da ake wa abin ai sun yarda cewa an iya, kuma an yi, kuma sun gani, kuma sun amfana. Amma shi dama ɗan adawa kullum kalamai ne na gazawa zai jefa a cikin mabiya. Kamar ka ɗauki sha'anin tsaron nan, kullum nuna ake ba a yi komai ba. In ka ɗauki sha'anin tattalin arzikin ƙasa, ca suke ba a yi komai ba. To amma ko makaho ya san halin da ake ciki, kuma ya san abubuwan da ake yi na ganin cewa an kawo sauƙi. Mu da ma ba mu ce 100% duk matsalar da take muka aka gada a Najeriya ko a jiha an yi magancin ta. Amma ana kawo sauƙi, kuma alhamdulillah sauƙin nan yana samuwa gwargwadon hali. Illa iyaka kamar yadda muke ƙara kiran ga jama'a cewa mu gode ma Allah ko mai addu'a ga Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana sauƙi. Amma ita wannan gwamnatin ko kuma mu magoya bayan wannan gwamnati da jam'iyya ba mu taɓa cewa an gama ko an gamsar da mutane 100% duk matsalolin da aka gada ba. Amma alhamdulillah gwamnatin Malam Dikko Umar Radda tana kan hanya, tana tafiya, kuma tana magance abubuwa daban-daban ɗaya bayan ɗaya akan matsalolin da dukkan mu nan muka zo muka gada. Kowa ya riga ya san abin da ake ciki, kuma kowa ya san abubuwan da aka yi, kuma ana san barka a abin da aka yi, domin an amfana ƙwarai da gaske a cikin abubuwan da aka taho ana yi. Matsalar tsaro, an samu ƙananan hukumar da ba a cin kasuwa, yanzu ana cin su. Ana kai kawo, ana yin abubuwa, sai dai abin da ba za a rasa ba. Kuma kullum muna son mutane su fahimta shi wannan fa yaƙi da ake da ɗan ta'adda ba ɗaya ba ne da yaƙi irin wanda ake cewa ga wata ƙasa ta kawo wata ƙasa yaƙi. Wannan yaƙi ne na munafuci na cikinmu abin yake. Duk yadda za a yi ko duk yadda wai za a zargi wani shugaba da gazawa, to duka in za ka wa adalci sai dai ka zargi dukanmu, gazawar dukanmu, saboda kowa na da rawar da zai taka, kowa na da rawar da za ta. Yaƙi ne na munafuci Yaƙi ne na nuna cewa kai ba isa ba ne na isa. To kuma in muna tafiya akan irin haka, ba mu iya gaya junanmu gaskiya, ba mu kuma yabawa ƙoƙarin da ake. To duk wanda yake tunanin cewa in ya zo zai magana abu, babu yadda za a yi maganin shi.
Ranka dai, magana nan da kuke sauƙin nan, sauƙin nan, wasu sai su ce kuna nan cikin birni a ofis, ya za ku gane akwai wannan sauƙin, mutane can na shan anani, suna shan raɗaɗi a ƙauyuka?
To alhamdulillah, ni da nake maganan nan ba wanda zai gaya min maganar karkara ko maganar birni ko maganar ƙauye. Domin ba ranar da ba zan fita ƙauye ba, kuma ba ranar da ba zan ji halin da ake ciki ba, kuma ba ranar da ba zan nemi labari ba. Hatta inda ake ne ina da gona sabuwa. Kaga duk wanda yake da gona a wani wuri, dole ko ba komai yana da mutane zai neman ya ji ya suka kwana ya suka tashi.
Kuma har yanzu kana noma gona?
Har yanzu, yanzu haka shekaru da ba noma, amma shekara 2 da suka wuce mun fara noman aura. Saboda haka abubuwa kullum kamar yadda nake gaya, ai da haya ma muke so mu ba da, ba mu iya ba da. Amma shekara 4 da ta wuce muna ba da haya. Yanzu kuma shekaru 2 ma mun fara nomawa. So kaga kuma wurare da yawa, sai dai kamar yadda muka ce, ai ba mu ce ai magance ba. Malam Dikko bai ce ya magance ba. Amma mun san ana samun sauƙi, kuma mu kalli girman Allah, mu san za mu koma gare shi, mu san cewa duk wani abu da muke nema na biyan buƙata yana da Allah ne mai karanta a san biyan buƙatar nan. An samu sauƙi, muka ce an samu sauƙi, kuma sauƙin nan shi ake fatan samu. Kuma ko ba komi, idan muka dubi halin da ake ciki da inda aka ratso da inda aka tsaya, dole a fuskanci gaskiya, kuma a riƙa faɗin alheri, kuma a riƙa godiya ga Allah, domin godiya na ita za ta sa Allah ya ƙara kawo mana taimakon shi. Amma ba mu ce an magance ba, kuma matsala akwai matsala, tunda mutanen nan kamar da nace abin nan da ya shafi munafici ne ko kuma cin gaiwar juna, to dole a riƙa samun 'yan matsaloli can da can. Amma dai gwargwadon hali mutane suna mu'amalar su, ana zuwa gonakai. Don kwanan nan mutanen Faskari da Sabo na ji sun yi magana, wani su ya fito yana bayanin cewa bara ko bara waccan kuɗin fansa ma aka samu su, amma bana an sake, an ba 'yan ta'addan nan sun ba su damar su fita su yi noma. To fatan mu shine yadda aka fara damuna ta shigo da alheri, Allah sa ta ƙare da alheri, kowa ɗauki samu amfanin.
Ba ka ganin duk da kuna samun wasu bayanai, akwai kuma bayanan, akwai wuraren da ƙila ba ku samun wasu bayanan sakamakon wasu dalilai?
Ai babu wani dalilin da zai sa ba za mu samu ba. Na gaya ma, ni yanzu a matsayina a jihar nan ba garin da ba local government da ba ni da mutane wanda aƙalla lokaci zuwa lokaci muna waya da su, suna faɗin halin da ake ciki. Kuma gwargwadon hali ita kanta gwamnatin jiha tana sane da halin da jiha take ciki da sauran muƙarraban gwamnati. Ai jihar ba saka ba take saka, tana ƙarƙashin shugabancin wanda suke da shugabancin a sassa daban-daban, kuma suna samun labari. Kuma kamar yadda na ce ma, ai ban ce ana kwana ana tashi ba abin da ke faruwa ba. Abubuwa na faruwa can da can, kuma saɓanin da.
Ranka daɗe, wasu za su ce to dama ku misali kuna gwamnati, ta ya ko da akwai matsala za ku faɗa akwai ta, saboda in kuka faɗi za a faɗi kasawa ku.
Ai ba haka ba ne ba. Ai duk wanda yake cikin gwamnati ba yadda za a yi ɓoye matsala. Kuma kamar yadda na ce, ai ba mu ce mun gama ba, ba mu ce mun ida ba, ko mu ce mun yi daidai ba, ko mu ce aikin mu ya ƙare ba. Mun ce ana samun sauƙi. Shi ko sauƙi yana ga ko mari 5 za a ma aka ce an rage ma mari 2 za a ma 3, ai ka samu sauƙi. Muna mu ga junan mu gaskiya, kuma mu gode ma Allah. Abubuwa da yawa na faruwa, kuma dama rayuwa tana tafiya tafe da canje-canje. Domin Allah ya ce muke jujjuya abubuwa yadda muka so. To muna fatan yadda aka waye gari da babu wannan ta'addancin, aka waye gari aka samu, muna fatan kuma Allah ya juya su ya kasance an samu sauƙin su. Wannan duka al'amari ne daga Allah, domin Allah shi ya faɗi cewa muna jujjuya abubuwa, muna kawo abubuwa yadda muka so lokaci da muka so su faru. To yanzu wannan lokaci ne da Allah ya kawo mana wannan karnin. Shugabannin baya da suka yi ba samu wannan matsalolin na ta'addanci, amma sun samu matsaloli irin nasu na daidai lokacin da suka zo. Haka su ma yanzu waɗannan shugabannin da suka gabata, daga wanda suka gabata ta lokacin su Malam Umaru Musa Marigayi, Allah jikan shi, Allah gafarta mishi, da suka fara shugabanci, ya zo ga shi su Jonathan, ya zo ga su shi mai girma Muhammadu Buhari, Allah gafarta mishi, zuwa su Tinubu. Haka kuma lokacin da shi a nan jiha Ibrahim Shehu Shema ya zo, Masari ya zo, har ga shi Malam Dikko Umar da ya zo. Kowa ya gaji abubuwa irin nashi gwargwadon, amma mu ga junan mu gaskiya, mu kalli abin da Allah ya mana. Mun ce ana samun sauƙi, kuma ko me ya kamata ko me ake fama, bai yiwuwa mu ce addu'o'in da muke ba su amsa. Allah na amsar addu'o'in mu, kuma muna roƙon mutane su ci gaba da addu'o'in nan. In muka ci gaba da Allah shi zai kawo mana sauƙin nan. Ko da wani bai so ko kuma wani yana gazawa, ai shi yasa aka ce aiwa shugaba addu'a. Domin in ka wa shugaba addu'a, ko da wani yanayi yake ciki, Allah sai ya karkato shi ya dawo da shi kan hanya, ya maka tunanin abin da ke daidai kuma ya aiwatar da shi, Allah ya amshi wannan abu. Amma in kai mummunan addu'a Allah ya amsa. Kamar direba ne, za ku je Kano, sai ka ce Allah sa ciwon kai ya samu wannan direba, Allah sa ɗimuwa ta same. To in ɗimuwa ta same shi, ka san inda zai je buga ka. Amma in ka ce Allah sauke mu lafiya, Allah zai sauke ku lafiya. In ma daga baya direban wani ciwon kai same ku dai, Allah ya sauke ku lafiya. To kullum haka wanda yake shugabancin gwamnati yake ko kuma shugabanni, a riƙa musu addu'a Allah ya musu jagora. Domin in Allah ya musu jagora ya tausasa zukatansu, duk abin da suka nufa sai zama alheri ga al'umma. Idan kuma kai a matsayinka na kana ganin son ka gazawa shugaba ko kai dariya akan abin da shugaba yake ciki, to ta iya yiwuwa fa ya ɗimuwa ya jefa ka cikin wani yanayin da ba ka iya fita, kuma har tunanin in wani ya zo ya huda ka, kai wataƙila ma lokacin da ka shiga ɗimuwa wani ya zo baka ma san wane ne ya zo ba. Saboda haka ya kamata mutane mu gode ma Allah, mu yi kuma tunanin abin da yake shine mafi alheri ga 'yan uwanmu, domin ita sha'anin wani hali da muke ciki ba magana ba ce ta siyasa. Domin in matsalar ta zo ba za a ce ba a dan wata jam'iyya zai samu ko kuma an tare hanya sai dan wata jam'iyya. Kowa yana cikin fargaba, da wanda yake ofis ɗin da wanda suke cikin gwamnati, kowa yana cikin fargaba. Ba wani mai nutsuwa da kwanciyar hankali a abin da yake. Saboda ina kira ga mutane mu gode mu Allah, mu kuma yi fatan alheri, mu da ƙuduri na abin nan, ko mu guji yaɗa jita-jita. Domin kullum yaɗa jita-jita ita ke kawo abubuwa na ta'azzara, kuma mutane ba sani ba suna cutar da kawunansu ne. Domin yanzu misali in ka ɗauka yanzu wani abu ya faru a kasuwar Mai'adua, ka taho kana ta ba da labari, wanda zai zo ci kasuwar nan ta Mai'adua ya ka tsoratar da shi. A cikin kaso uku da za su zo kasuwar nan, mai yiwuwa kaso ɗaya zai zo. Haka in ka ce wani abu ya faru a Ɗandume, ai ana cikin kaza, to cutar da wurin kai, saboda wanda zai zo cin kasuwa ba zai samu dama zuwa ba. Saboda haka su ma masu harkar nan ta zamani sai sun yi haƙuri, sun riƙa ba da labarin da yake yana da muhimmanci na ƙarfafa gwiwa na ƙoƙarin da kowace jiha take yi na tabbatar da cewa an samu tsaro. Abin da ya gaza mana ko mu addu'a Allah ya cika mana shi ta fuskokin addu'o'inmu da kowa irin gudunmawar da zai ba da da shawarwarin da za a ba da.